والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To alhamdulillah, yau Allah ya kawo mu 21 ga watan Rajab shekara 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 10 ga watan 1 shekara 2026 shekara ta miladiya. To kamar yadda kuka sani, karanta hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma yin aiki da su kamar yadda magabata suka fassara shine zaman lafiya ga wannan al'umma. Allah mai rahama mai jinkai, kamar yadda ya umarni ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fid din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Me yasa ba za a samu daga kowane ɓangaren al'umma a samu wata tawaga wadda za ta je ta zurfafa a ilimin addini, ta samu fiqihu domin ta dawo ta yi mutane gargaɗi? Haka Allah ya fitar mana da malamai. A cikin su al-Imam Malik bin Anas. Wannan bawa Allah yana da falala da ɗaukaka ilimi wanda yake yana da wuya ka ga malamin da tattara wayannan falalolin. Al-Zahabi yake cewa qad ittafaqa li Malik manaqib ma alimtu hajjama li ghairihi. Malik ya samu dacewa da falaloli da ɗaukaka wanda yake yana da wuya ga malamin da ya tattara su. Kuma ya bayyana an haife shi a garin Madina, a nan ya girma, wurin malaman ta ya karatu suka bashi. Sannan kuma akwai tsarkakewa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne zamanin da ya bayyana, ya ce khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Mutane da suka fi alheri sunan da suka yi tarayya da shi a karni ɗaya, sannan masu bin su, sannan masu bin su. Shi ya rawaito daga tabi'i, tabi'i daga sahabi, sahabi. Malami da zai bayyana a garin Madina, za a zo ana neman fatawa, ba za a samu malami irin ilimin shi ba. Tunda Malik ya bayyana, malamai sun yi tafaki wannan hadisin shi yake ishara zuwa ga Malik. Kuma a gabanmu nan shine ilimin Madina da aka nannaɗo wanda shi Malikin ya yi a cikin wannan littafin Muwatta. Muna fata Allah ya buɗe zukatanmu mu fahimce shi kuma mu yi aiki da shi. To har yanzu dai muna da Kitabul Hudud, littafin da ke magana daga haddi. Kun san Allah ya ce ma Annabi thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha wa la tattabi'ha alladhina la ya'lamun. Sannan kuma ka ɗora ka akan shari'a ta dukkan al'amura. Ka bi shari'ar nan, kada ka bi son zukatan wanda ba su da sani. Ya zama wajibi musulmi su riƙe shari'a musulunci, su riƙe haddinta, amma su yi abin da za su iya, domin Allah ce fattaqullaha mustata'tu. Yanzu muna babi na tarki shafa'ati lis-sariq idza balagha sultan, cewa shafa'a shine neman ceto, baka neman ɓarawo ceto in an kama shi aka kai shi a gaban hukuma. In matukan an kawo shi gaban hukuma, to ba magana ceto kuma. Shine hadisi na 1521. Haddathani an Malik, wato Yahya yake cewa Malik ya bashi labari, an Ibn Shihab, daga Ibn Shihab, an Safwan ibn Abdullah ibn Safwan, Abdullah, Safwan ibn Abdullah ibn Safwan, anna Safwan ibn Umayya. Safwan ibn Umayya shine sahabin wancan, jikan shi ne yake ba da labari. Ibn Umayya qila lahu, aka ce mishi innahu man lam yuhajir halak. Shi sai da aka yi fat aka sai da aka je aka yaƙin Ta'if, lokacin aka yaƙin Ta'if ma bai musulunta ba, amma duk da haka ya ɗauko kayan yaƙi ya taimaka wa musulmai. Daga baya zo ya musulunta shi Safwan ibn Umayya. Innahu man lam yuhajir halak. Aka gaya mishi fa wanda bai yi hijira ba daga Makka ya je Madina cikin sahabbai fa ya halaka. Wa qadima Safwan ibn Umayya, sai ya zo al-Madina, ya zo Madina, fa nama fil masjid, ya kwanta a masallaci, wa tawassada rida'ahu, sai ya nannaɗe mayafin shi, yayi yasa ya kwanta akan shi kamar filo. Fa ja'a sariqun, sai wani barawo ya zo, fa akhadha rida'ahu, ya jaye wannan mayafin nashi bayan ya yi filo da shi yana kwance kan shi, ya jaye shi. Fa akhadha Safwan as-sariq, shi kuma ya tashi sai ya kama barawo. Fa jaa bihi ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya zo da shi zuwa manzo Allah. Fa amara bihi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuqta yadahu. Annabi ya ce to a je a yanke hannun barawo. Fa qala lahu Safwan, sai Safwan yana sabon musulunta ya zo Madina, barawo ya zo sace rigar shi, ya kawo shi wurin Annabi, bai san ma hukunce hukunce ba.
Sai annabi ya ce a je a yanke hannun shi. Qala inni lam urid hadha ya rasulullah, huwa alaihi sadaqa. Yace annabi, ai ni ba na ni a kawo shi a yanke hannun shi ba ne, ni na bashi ya zama sadaka gare shi rigar da ya ɗauka. Wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce mishi fa halla qabla an ta'tiyani bihi, ai inda kana son sadaka kafin ka zo min da shi suka ce to na ji ka saci abin nan ina na yafe maka, ko ku kawo na yafe maka, ko ku ɗauka na baka sadaka, amma tun da ka zo da shi wurin sultan to ba dama sai an yanke hannun shi. Shi yasa in ana karanta littafin usulul fiqh wurin udulus sahaba sai a ce kullu sahabi, kulluhum udul, duk suna da adalci illa sariqa rida Safwan, sai wannan ɓarawon da ya saci mayafin Safwan, shi ba adali ba ne ko? Amma in kun lura ya zo na kira ba a san shi ba. Amma duka sahabai in an ce wannan sahabi ne ya ruwaito hadisi, ko da yake a cikinsu akwai wanda ya sata, a cikinsu Ma'iz ya yi zina an kashe shi, amma yanzu daga baya dukkan su udul, duk sahabin da ya ruwaito hadisi za ce adili ne, ana karɓar ba a sukan sahabi a sanadin hadisi in ya kai ga sahabi, ba a sukan sahabi a ce shi ba adili ba ne, dukkan su udul. Domin Allah ya gaya mana wa mimman hawlakum min al-a'rabi munafiquna wa min ahli al-madinati, wato min ahli al-madinati munafiqun ma maradu ala an-nifaq la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum sanu'adhibuhum marratayn thumma yuradduna ila 'adhabin 'azim. Min hawlakum min al-a'rab, mutanen larabawan daji da ke kewayen Madina, munafiqun, a cikin su akwai munafikai. Wa min ahli al-madinati, haka nan cikin ahli al-madinati akwai wa maradu ala nifaq, sun goge sun doge akan munafunci. Annabi Allah ke ce masu la ta'lamuhum, ba ku san su ba, amma mu mun san su. To ga shahid nan, sanu'adhibuhum marrataini thumma yuradduna ila azabin azim. Ba Allah ya ce lalle daga baya zai azabta su ba? Saboda haka duk wani munafuki da yake a Madina lokacin manzon Allah, bayan manzon Allah, sai da Arab, sai da Allah ya azabta su so biyu. Saboda haka duk sahabin da baku ji Allah ya azabta shi ba, ya wulaƙanta shi ba, to menene? Adali ne. Saboda haka bai yiwuwa ka yi amfani da wani aya ka ce a gashi nan an ce wa min ahli al-madinati ma maradu ala an-nifaq. La, ai Allah ya ce zai azabta su, kuma sa ɗin nan fi mustaqbal. Saboda haka duk wani sahabi in akwai ɓarawo munafiki da wasu, sai da Allah ya bayyana shi, sai da Allah ya azabta shi, sai da kuma Allah ya nuna ma wayannan sahabbai suka gane. Saboda haka duk sahabi udul ne. Amma duk da haka in ka zo usulul fiqh sai a ce wala yuntahalu mazahibis sahaba, suna da gaskiya, adilai ne, amma kuma ba a bin mazhab na sahaba. Ba za ka ce ina bin mazhab wane ba, ina bin mazhab na Ibn Abbas ko Ibn Umar ko na da man kai baka da sanadi zuwa gare shi, ko kana da? Baka da shi. Na ɗaya. Na biyu, manzo Allah ya ce rubba muballag aw min sami'in. Zai yi kai sahabi ka ji labari yanzu a wuri na a gabana, ka je gaba ka gaya wani sahabin, shi ya fi ka sanin abin da na faɗa. Sai ya nuna a cikin sahabai akwai fuqaha, ana kiransu fuqaha sahaba. Wayansu ruwat ne kawai, ruwayowa suke yi, amma ba fuqaha ba ne. A cikin su akwai fuqaha wanda suke fitar da hukunce hukunce, hadha halal wa hadha haram, hadha wajib, hadha mustahab, hadha makruh. Wannan hukunce hukuncen a cikin sahabbai akwai, ba dukan suke yi ba. Saboda haka kai yau baka iya cewa na ɗauki mazhabin wani sahabi nan, domin da kai da sahabin babu sanad mutawatir muttasil, babu shi. Amma yau kai da Malik kuna da sanad muttasil mutawatir. ‘Yan Abu Hanifa suna da sanad muttasil mutawatir zuwa Abu Hanifa, haka Shafi'i, haka Ahmad. Shi kuma Malik yana da sanad zuwa Abdullahi bin Umar, sanad muttasil.
Mutawatir. Kun gane? Ashe kenan ba ka iya fuskantar fikihun sahabbai sai kuma na tabi'ai, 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 tabi'in har ya zo maka. Ba makawa dai yanzu dole in dai Allah zaka bautawa, dole dole sai ka bi mazhab na wayannan a'imma. Na ɗaya kenan. Kamar yadda in Qur'ani zaka karanta, dole kana so baka so sai ka bi ɗaya daga cikin qira'atul ashral mutawatira. Domin baka da sanad na Qur'anin har zuwa can, sai dai wayannan tanyan su ba za ka kirkiro naka ba. Don haka al'amarin yake. Allah ya shirya da mu. Hadisi na 1522. Wa haddathani an Malik bin an Rabi'a bin Abdurrahman. Rabi'a shine babban malamin Malik na farko. Anna Zubair bin Awwam, shi sahabi, laqiya rajulan qad akhadha sariqan. Zubair bin Awwam ya haɗu da mutum ya kamo ɓarawo a hannun shi. Wa huwa yurid an yadhhaba bihi ila sultan. Ga dai ɓarawo ya kama, yana so ya je wurin hukuma. Fa shafa'a lahu Zubair liyursilahu. Sai Zubair ya ce, to ya muka sata, amma dai ina roƙonka yafe mai, ka mai afuwa, ka sake shi. Fa qala la hatta ablugha bihi sultan. A'a, sai na kai shi wurin sultan, hakimi. Fa qala Zubair, sai Zubair ya ce, idza balagta bihi sultan fala'ana Allah shafi'a wal mushaffi'. Ka sani fa in ka riga ka kai wurin hukuma, to Allah ya la'ani mai neman shafa'a, shine shafi', wal mushaffi', mai yin shafa'ar, shine sultan, wa huwa sultan. In dai haka kai sultan, to mai neman a mai afuwa kamar shi Zubair kenan, da kuma shi sultan ne mushaffi', duk Allah ya la'ane su. Ma'ana in ɓarna ta zo hannun hukuma, ba makawa sai dai a zartar da hukuncin Allah. In ba a zartar ba, wani ya nemi afuwa, a yi ba an kama ɓarawo ya nemi mishi afuwa, da wanda kuma ya afuwan, dukansu Allah ya la'ane su. Eh. Eh. Eh.
Ga wancan can.
Laifi iri biyu ne, akwai laifin Allah, akwai laifin gwamnatin sabuwa. Domin an ce yuhdathu lin-nas ahkam bi qadri ma ahdathu min al-fujur. Ana yi ma mutane hukunce-hukunce gwargwadon irin fasikancin da suka ƙirƙiro. So wani hukunci na ta'azir hukuma na iya yin shi, ta ce wanda ya kaza zai mai kaza, wanda ya maka kaza, amma matukan bai kai haddin abin da ake so hana ba. Misali, ana so a hana masu ɗauko karuwai ko? To kada haddin hana karuwanci ya kai hukumar karuwa. Kada haddin mai kawo kayan shaye-shaye ya kai hukumar wanda ke sha. Hukuma na iya yin wayannan dokoki. To kuma in sultan ya ce zai mai afuwa, yana da iko zai iya mishi afuwa. Amma in haddin Allah ne, ba afuwa. Wasariqu wasariqatu faqta'u aydihuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah. To wannan dole in an samu ɓarawo aka same shi da hujja, ba dama sai dai yanke hannun shi, sai dai wani abu ya zo wanda ya sa ba za a iya yanke hannun shi ba. Misali yanzu ba yanzu in yanzu wani gwamna ya sake yanke, yanda muke kan mu wargaje ko yanzu wani na ƙara yin yanke hannun ɓarawo, waye zai taso mishi? Suwa? Tura za su taso mai ko? To mu kan mu haɗe yake da za mu iya cewa a'a, wannan al'amarinmu ne. Rauninmu ya sa gwamnan zai yi rauni ya yi. Amma in Saudi Arabia ne ta yanke hannun ɓarawo, za ta san mata? Su ma ba wai don suna tsoron masu hukuncin ba ne. Kun san me suke tsoro? Mai kuɗinsu. To amma mu lokacin da shari'a ta zo, kuna nan aiko?
Wannan guguwar shari'a da ta zo a Zamfara, wani zai iya zuwa ya ce zai keta ya hana mu? Ko? To irin wannan haɗin ka ake so. In kun haɗa kanku, ba abu na haddin Allah ba za ku iya ba. Amma kuna nan wargaje, wancan ya zagi wannan, wannan ya la'ani wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya kai ƙarar wannan, ina ba za ku ce ba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru. In dai kuka yi jayayya, ƙarfin ku ya tafi. To jayayyar da muke ciki kenan ya fitar mana da ƙarfi gaba ɗaya kakaf, ba mu da wata laka. Eh.
An zartar da hukunci.
In dai shari'an Allah ne, eh.
Wani ya kashe wani.
Eh.
An zartar da hukunci.
Eh, amma na kisa kusan akwai afu. Mutum ne yana da haƙƙi annafsu bin nafs, amma aka kashe mai, ce a'a, ya yadda ya yi afuwa. Ka yadda ka yi afuwa baka diya, ko afuwa ma ba diya, dukkan ana akwai wannan. Saboda haka in ma'abotan jini suka yi afuwa, ana iya afuwa. Wa alaikum salam.
Wanda ya sata an kai shi kotu, sai alƙali ya ba da belin shi. Ba da belin nan da alƙali ya kotu ya je belin.
A'a, beli ma'anan shi beli. Ka je ka zama kafilin shi a gaban hukuma cewa duk ran da ake neman shi a yanke hukunci, ka tsaya mishi, za ka kawo shi. Shi ne ma'anar beli. Ba na beli ba ma'anar cewa ka nemi a mai afuwa ba. Wa alaikum salam.
Gwamnati ta yanke mai mutanen. Malam, za a iya yin afuwa?
An yanke mai hukuncin kisa don ya yi kisa? Eh, to sai wa'anda ya kashe su ne kaɗai za su cewa sun yafe mai. Ashabud dima. Eh?
Uwan wanda aka
Aka kashe mutane 60 da wani abu. To sai dai masu jinin nan sun haɗu sun ce sun yarda, in ba haka ba dole sai an kashe shi. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Rashin qisasi shi yasa jini gashi nan. Ana ta kisa ko ina. Rashin qisasi. Kuma sai mun ƙarfafa kanmu, mun haɗa kanmu, sannan mu samu shugabanni masu kishin addini, sannan kuma ba ku san wani abu ba. In ba mu yi haka ba fa, ran tashin kiyama kada wani ya ya azumi, ya haji, ya yi wani tawafi, ya yi wasu abubuwa, ce a ni lafiya lau. A'a, akwai furud bil kifaya. Kun tsayar da shari'a Allah, fattabi'ha, kun tsayar. Sai ka fara wani eh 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 eh. Bayan sallanka da azuminka, to abubuwan da kuma Allah ya ce ayi fa. Su suna amani rabu wannan wasa ne. Allah ya ce muku wala tanaza'u, ku bar jayayya. Kun ci gaba. Kuma a ce kai ne cikin 'yan gaban masu jayayyan nan, ɗan kanzagi, ko kai ne shugabansu, ko a cikin ma jayayyan kun san akwai 'yan kanzagi ko wanda ba su yadda a haɗa kai. Ina ne yaushe aka zo nan an samu bayan Allah sun taso, mu da ya kamata muke karanta sunna, mu ya kamata mu kira a zauna, domin za mu same ta a littafin Allah, kuma za mu same ta a me? Ya kamata mu ne ke kiran a zo a zauna lafiya, a zo a haɗu, mu ne. Amma ba mu yi ba, har wa'yansu za su ce ko musulmi ku zo mu haɗa kanmu, wai sai wa'yansu mu ‘yan kanzagi su ce a'a. To in ba ku haɗa kanku, ina za ku yi ƙarfi? Amma lokacin da aka tsayar da shari'a, ba ku ga an haɗa kai ba duka? Da 'yan sunna da 'yan ɗariƙa da 'yan duk ba su haɗa kai akan shari'a ba. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce menene la tajtami'u ummati ala dalala. In kaga al'ummata ta haɗu kan abu, to ba yadda za a yi wannan abun ya zama mai bata. Domin kun ga da aka ɗaga shari'a, kowa ya zo, ko? To irin shi ne ake so mu yi itisami da shi. To amma yanzu misali kowane kullu hizbi ma ladayhim farihun.
'Yan ɗariƙu da suka ɗaga maulidi ya haɗa mu? To ba shi ne Allah ke so ba. An ɗaga bandiri ya haɗa mu? To Allah bai son shi. Sallan asuba, sallan azhar, sallan asar ya haɗa mu? To Allah na son shi. Ramadan, ba muna Ramadan ba? Allah na so. Bandiri fa, Allah bai so. Farin kyalle fa, Allah bai so. Ka ɗaga abu ka gani, in ka ga musulmi ba sa so, to ki ƙasa da shi. Allah na son ku yi abin da kuka yadda zai kai ku aljanna. Zagin sahabai, ku yi ƙasa da shi. Kur'ani kaɗai za a yi aiki da shi. Kawai kawai fa Kur'ani sak. Haka yake. La tajtami ummati ala dalala. In dai kaga an haɗa kai, to gaskiya ne. Allah ya shirya da mu. To babu jami'ul qat. Wannan babu ya tattara duka matsaloli wanda yake ba za a iya cire su su kaɗai ba a mai da su babi, sai ce jami' abin da har tattara hukunce hukunce game da yanke hannu.